Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity FM, masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran da yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin nan na N-Power. Haka kuma 'yan sanda a Delta sun kama ƙananan yara da laifin fashi da makami. A yayin da take cika shekaru 60 da kafuwa, an bayyana cewa babu wata jami'a a Najeriya da ta kai ABU Zaria samar da ƙwararru a fannin shari'a. Maganar labarin ƙetare, Hamas ta kai mummunan hari akan Isra'ila. Sai fagen labarin wasanni da za ku ji cewa Tottenham ta koma ta ɗaya akan teburin Premier. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su da ke take sai kasance tare ne Siba Adam Idris. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta dakatar da shirin nan na 'yan fawa har illa masha Allahu. Matakin na zuwa ne bisa wasu abubuwa da aka gano game da shirin wanda ba daidai ba. A cewar gwamnati, ɗaukar matakin dakatarwar na zuwa ne bisa gano wasu kurakurai da suke makale da shirin, kuma tuni aka kaddamar da bincike kan yadda aka sarrafa kuɗaɗen da aka fitar tun lokacin fara aiwatar da shirin. Ministan kula da harkokin jin kai da yaƙi da fatara Betta Edu ita ce ta sanar da hakan yayin da take magana a cikin wani shirin labaran talabijin ɗin TVC a ranar Asabar. Ta yi kirarin cewa wasu da suke cin gajiyar shirin ba sa zuwa wuraren da aka tura su aiki, amma har yanzu suna tsammanin a biya su alawus alawus na wata-wata. Edu ta kara da cewa wasu da suke cikin shirin sun kammala cin moriyarsu tun shekarar 2022, amma har yanzu suna cikin jerin waɗanda ake biya. Ta ce dole su gano mutum nawa ne suke cikin shirin a halin yanzu da kuma bashin da ke tattare da shi, tare da gano mutum nawa ne bashin ya shafa. A cewarta, gabaki ɗaya suna son sauya fasalin tsarin 'yan fawa da ma faɗaɗa shi. Wasu guggun mahara sun kai hari anguwar Dankali da ke karamar hukumar Zaria a jihar Kaduna, inda suka kashe mutum huɗu tare da jikkata wasu biyar. Har ila yau maharan sun kuma yi awon gaba da mata uku da jariri a goye bayan artabun da suka yi da jami'an tsaro, waɗanda daga baya suka sako matan, in ji mazauna anguwar. Harin ya faru ne a daren ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, sarkin anguwar Dankali Malam Sunusi ya ce maharan sun yi ta harbe-harben kan mai uwa da wabi lokacin da suka shiga anguwar, inda daga bisani suka harbe mutum tara, kuma nan take mutane huɗu suka rasa ransu, biyar kuma suka samu munanan raunuka. Sarkin ya kara da cewa sakamakon tallafin da jami'an tsaro na yankin suka kai, maharan sun arce daji da wasu mutum uku da jariri da kuma ɗauka a unguwar. Waɗanda suka rasa rayukansu sun hada da Ɗahiru Tsalha Wawo, Bashir Salisu, Umar Yahuza da kuma Umar Bako. Waɗanda kuma suka samu munanan raunuka su kuma suke kwance a gadon asibiti a halin yanzu sun hada da Abubakar Yahuza, Bala Shamaki, Aliyu Ahmed da kuma Abdullahi Mamuda. Rahotanni sun bayar da tabbacin kwato sauran mata uku da jariri da maharan suka yi garkuwa da su a wajen garin Jaji da ke karamar hukumar Igabi, sa'ilin da ƙungiyar 'yan sintiri suka tare su kuma suka sami nasarar kuɓutar da waɗanda suka ɗauke. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta shafke wasu matasa uku da ake zargin 'yan fashi da makami ne bayan farmakin da suka kai wa sansanin su na haɗin gwiwa Shawarma da ke babbar mahaɗar a Enerhen a garin Warri. An bayyana cewa an tare wasu maza biyu masu suna Idebe Oresi mai shekara 19 da Idebe Perfect mai shekara 16 a maɓoyarsu. Rahotanni sun bayyana cewa wani ɗan sanda da ke ɓoye kusa da wurin ya hangi ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin mai suna Gift Peace, inda daga bisani suka bi shi zuwa inda aka kama shi. An gano cewa a ranar 29 ga watan Satumba shekarar 2023, jami'in 'yan sandan reshen B reshen Warri, SP Bolarinwa Alabi, ya sami kiran wayar tarho game da wani sumame na 'yan fashi da makami suka kai a junction ɗin Giwamu da ke Warri, inda ya jagoranci mutanen zuwa unguwar da 'yan sanda 14. An kama waɗanda ake zargi a wurin sayar da naman suya. A yayin da aka yi masa tambayoyi, a rawaito matashin ya amsa laifinsa cewa shi mamba ne na ƙungiyar 'yan fashi da makami da ke addabar Warri da kewaye, kuma ya fara fashi tun yana ɗan shekara 7.
Ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban Najeriya na shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya buƙaci kotun ƙoli ta bashi damar miƙa sabbin hujjoji a ci gaba da matakinsa na ƙalubalantar nasarar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wata buƙata da lauyoyinsa suka gabatar ta ce sabuwar shaidar da Atiku ke son gabatarwa kotun za ta tabbatar da zargin da yake yi kan cewa shugaba Tinubu ya yi amfani da takardun boyi a lokacin da yake ƙoƙarin ganin ya fafata a zaɓen shugaban ƙasa. Atiku Abubakar ya ce wannan abu da Tinubu ya yi ya nuna cewa ya aikata laifuka biyu, wato ƙirƙirar takardar kammala karatu na bogi da kuma ƙarya. A cewar Atiku, waɗannan hujjoji sun ishi kotun ƙoli ta dogara da su wajen cire shugaban ƙasar da mukaminsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar dai na so ne kotu ta bashi wannan dama domin ya miƙa mata takardar shaidar kammala karatun Bola Ahmed Tinubu waɗanda jami'ar Chicago da ke Amurka ta miƙa masa a ranar 2 ga watan Oktoba. Bayanai dai sun nuna cewa Atiku ya shigar da buƙatar tasa ce a ranar Juma'ar da ta gabata. Tsangayar fannin ilimin shari'a ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta bayar da gudunmawa ga ci gaban harkokin shari'a a Najeriya tun daga kafuwar ta zuwa yau. Darakta janar na cibiyar ci gaban harkokin shari'a na Najeriya, Farfesa Muhammad Taufik Ladan ne bayyana haka a kasidar da ya gabatar domin bikin cikar Jami'ar Ahmadu Bello shekara 60 da kafuwa, wadda tsangayar fannin ilimin shari'a ta shirya a babban ɗakin taro na jami'ar da ke Samaru. Farfesa Taufik Ladan ya ce babu wata jami'a Najeriya da ta kai Jami'ar Ahmadu Bello samar da ƙwararrun masu yawa a fannin shari'a. Ya bayar da misalin cewa Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da alƙalin alƙali na ƙasa guda biyar daga cikin 17 da aka yi, yayin da ta samar da manyan alƙalan babbar kotun ɗaukaka ƙara masu yawa. Darakta Janar Taufik Ladan ya ce Jami'ar Ahmadu Bello ta ɗara ruwa tsara domin ba ta da na biyu ta wajen samar da fitattun masana shari'a a gida da ƙasashen waje. Tun da farko a jawabinsa, shugaban Jami'ar Ahmadu Bello Farfesa Kabiru Bala bayyana taron cewa na waiwaye ne tare da nemo mafita bisa yanayin da jami'ar ta tsinci kanta, musamman na rashin kuɗi. Kabiru Bala ya kuma buƙaci tsofin ɗalibai da su bayar da tasu gudunmawar don ci gaban jami'ar. To idan muka je ga ɓangaren labarin na ƙetare kuwa, mayaƙan Hamas da ke iko a zirin Gaza sun kai wani mummunan hari da ba a taɓa ganin irinsa ba kan Isra'ila, inda suka harba ɗaruruwan rokoki a wurare daban-daban na Isra'ila. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Hamas da dama suka kutsa cikin Isra'ila ta kan iyakar da ke da tsauraran matakan tsaro a wurare da dama, tare da yi wa ƙasar ta Isra'ila durar mikiya. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce akalla Isra'ilawa 200 sun mutu, yayin da wasu sama da 1,100 kuma suka jikkata sakamakon arangamomin bindiga daban-daban a wurare sama da 20 a cikin Isra'ila. Asibitoci a Isra'ila suna kula da ɗaruruwan mutanen da suka jikkata, ciki har da wasu da dama da ke cikin mawuyacin hali. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ayyana cewa Isra'ila tana cikin yaƙi kuma ya yi kira da a tattara tarin sojoji. Netanyahu ya ce Isra'ila za ta mai da kakkausan martani kan Hamas, wanda kuma nan take ta kaddamar a harba makamai zuwa Gaza. A Gaza ɗin, jami'an kiwon lafiya sun ce an kashe sama da mutane 230, yayin da kuma aka raunata wasu 1,600. Hamas ta ce ta harba roka 150 zuwa cikin Tel Aviv da yammacin Asabar domin martani kan harin da Isra'ila ta kai ta sama da ya ruguza wani ginin bene mai gidaje sama da 100. Mataimakin shugaban Hamas Saleh Al-Arori ya faɗa wa gidan talabijin na Al Jazeera cewa ƙungiyar tana tsare da adadi mai yawa na Isra'ilawa da ta kame, ciki har da manyan jami'ai. Ya ce Hamas tana da isassun mutanen da take tsare da su da za su sa Isra'ila ta saki dukkan Falasɗinawan da take tsare da su a gidajen yari. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa ana tsare da 'yan Isra'ila a Gaza. Kakakin rundunar sojin Isra'ila ya ce ƙasar na ƙoƙarin tattara hancin dubban sojin kota kwana, haka kuma tana shirin shiga yaƙi a fagen daga ta arewa kan mayaƙan Hezbollah na Lebanon. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, da ƙungiyar Luton Town ta yi rashin nasara ci 1-0 a gida a hannun Tottenham a wasan mako na 8 a Premier League ranar Asabar. Dan wasa Mickey Van de Van ne ya dai ya ci ƙwallon a zagaye na biyu, kuma a karon farko da ya ci wa ƙungiyar ƙwallo bayan da ya samu ta ta wajen James Maddison. To sai dai tun kafin nan an baiwa dan wasan Tottenham Jankati Yves Bissouma, inda ƙungiyar ta London ta kare fafatawar da 'yan ƙwallo 10 a cikin fili. Tottenham, wanda Ange Postecoglou ke jan ragama dai, ta yi wasa takwas ba tare da an doke ta ba a Premier League da nasara shida da canji biyu. Tuni dai Tottenham ta zama ta ɗaya a teburin Premier da tazarar maki 2 tsakaninta da Manchester City, wadda za ta je gidan Arsenal ranar Lahadi. Wannan shine karon farko da Luton da Tottenham suka kara tun bayan watan Maris ɗin shekarar 1992. Tottenham ta yi wasa 10 kenan da Luton a bayan nan ba tare da rashin nasara ba, inda rabon da Luton ta doke Tottenham a watan Nuwambar shekarar 1987.
Tauraron Faransa da ya lashe kofin duniya a shekarar 2018, Paul Pogba, zai fuskanci dakatarwar shekaru 4 bayan gwaji da ya tabbatar yadda ya ta'ammali da ƙwayoyin ƙara kuzari. A ran Juma'a ne dai gwajin da aka yi wa Pogba mai shekaru 30 ya tabbatar da samun sinadarin testosterone metabolite a cikin jininsa, lamarin da ke tabbatar da gwajin farko na hukumar yaƙi da shan ƙwayoyin ƙara kuzari ta Italiya. Ta ranar 11 ga watan Satumbar da ya gabata ne Pogba ke fuskantar dakatarwa bayan hukumar ta Italiya ta bankaɗo ta'ammalinsa da ƙwayoyin ƙara kuzarin. Ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa dai, bayan tabbatar da wannan gwaji kenan Pogba, wanda ya doka Faransa wasanni sau 91, zai fuskanci hukunci da dakatarwa daga dukkanin harkokin wasanni na tsawon shekaru 4, ko da yake hukuncin zai iya raguwa idan ya bayar da hujjojin cewa bai yi ta'ammali da sinadaran na sanya kuzari ba. Idan har bincike ya tabbatar cewa ɗan wasan bai yi ta'ammali da ƙwayoyin ƙara kuzari a lokacin wata gasa ba, ko kuma ba su taimaka wajen ƙara masa karsashi a kowane wasa ba, kai tsaye hukuncin zai iya raguwa zuwa watanni. Wasu majiyoyi dai sun shaidawa jaridar La Pisoshi a cewa Pogba ya amfani da wasu sinadarai da likita ya bashi a Amurka lokacin jinyarsa ne, wanda sanadiyarsu aka samu sinadaran na testosterone metabolites a cikin jininsa. Yanzu haka dai dan wasan na Juventus na da kwanaki 7 don ƙalubalantar hukuncin, wanda zai ba da damar sake wani dogon binciken da zai shafe tsawon makonni gabanin kammalawa. Wannan rahoto na wasanni sheka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin salma da ku, kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntarmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkan su a TV. A madadin kwa da kwa, musamman masu Suleiman Hassan da shine tace mana labaran namu na yau, ni ne Siba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar taɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.